Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A kamar yadda kuka saba, wannan tasha tamu mai albarka ta saba kawo muku magunguna waɗanda suka danganci a ɓangaren ma'aurata. So a yau shine muka samu damar kawo muku wani magani namu ingantacce, wanda shi wannan magani a gaskiya magani ne wanda maza ne za su yi amfani da shi, domin magani ne wanda zai ƙara girman gaban ɗa namiji, sannan ya ƙara zazzago shi, ya ƙara ƙarfi, sannan kuma ya ƙara tsayi sosai. So a wannan magani a gaskiya magani ne ingantacce wanda yake gaskiya mutane da dama sun yi amfani da shi kuma sun ji daɗinsa. So ɗan uwa da abokaina da kuma iyayena da ƙannena waɗanda za su yi amfani da wannan magani, so akwai kayan mahaɗai kamar haka da mutum ya kamata ya samu. Mahaɗan kuwa sun kama abu biyu ne. Da farko za ka samu namijin goro, sannan ka samo citta, ɗanyar citta. So idan ka samo namijin goro, sai ka samu, kun san za ku same shi ya kasance yana da ɓawonsa a jikinsa, sai a samu sai a ɓare shi. Idan aka ɓare shi, sannan sai ka samu ita kanta cittar taka, sai a ɗan faffere ta. Idan ka fere ta, sannan sai ka samu shi wannan namijin goron, sai ka sa akwai abin da ake goga, za ku ga cewar ana goga irin su carrot, su cucumber da sauransu. So shi wannan namijin goron shi za ku samu ku goga. Idan kuka goga, kuka goga shi sosai, so sai ku kau da shi waje ɗaya. To ku samu namijin goron kamar kimanin guda uku, sannan ita kuma cittar sai ku samu kamar guda ɗaya. Idan kuka samu guda ɗaya, ita ma sai ku samu ku goga ta, ku goga ta. So sai ku zo sai ku samu blender, sai ku haɗe su, sannan sai ku zuba a cikin blender nan, sai ku rufe, sai ku markaɗa shi. Idan kuka markaɗa shi, kuka markaɗa shi, so sai ku sauke. Idan kuka sauke, na manta, a farko idan kafin ku zuba waɗannan kayan mahaɗan a cikin blender nan, sai ku samu ruwa kamar rabin kofin shayi, sai ku zuba a cikin wannan blender, sai ku markaɗa, sai ku sauke. Idan kuka sauke, za ku ga cewar akwai wata ƴar ƙaramar rariya irin ta masu shayi, sai ku same ta. In kuma a babbar rariya ce kuka ga cewar za ta yi muku domin tacewa, sai ku samu kofi, sai ku tace shi wannan ruwan da kuka markaɗa wannan kayan mahaɗan. Idan kuka tace shi, to za ku ga ruwan gashi nan ya fito ya kwanta sosai. So idan kuka bar shi ya kwanta, so sai ku samu kuma a madara kamar cokali ɗaya. Idan kuka samu madara kamar cokali ɗaya, madara ta gari ba ta ruwa ba, sai a zuba a cikin wannan haɗin da kuka yi. Idan kuka zuba a ciki, to sai ka ringa ɗauka kana sha kullum, za ka ga biyan buƙata in Allah ya yarda. Kullum ka ɗauka ka sha, kullum ka ɗauka ka sha har na tsawon kwana 6 zuwa 7. In Allah ya yarda, ni na tabbatar da cewa har in dai ka je ka gwada wannan maganin, za ka zo ka ba mu labari a cikin comment ɗinmu na cikin a YouTube ɗinmu, za ka zo kai mana magana sosai. To sannan kuma kar ku manta da cewar mu dai mun kasance muna kawo muku wannan ne sadaqatu jari'at. So haka kuma dukkan wasu matsaltsalu dangane da a ɓangaren magunguna waɗanda suka shige muku gaba, ko waɗanne iri ne, ku yi mana magana, muna ɗauke da su. Haka kuma idan haɗaɗɗen magani kake da buƙata, muna da shi. Ko a ina kake, za mu sa a kawo maka da yardar Allah. Mun gode sosai. Amma dan Allah, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai ba mu damar kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.